Ƙura ta lafa ga shugabar gwamnatin Jamus Angela Merkel, abin ya zo mata a bazata. Da dama sun tsammaci ƙarshen gwamnatin Merkel ya zo. Yanzu shugabar gwamnatin na da nan da ƙarshen watan Yuni da muke ciki domin samo mafita ta bai ɗaya a Turai kan rikicin masu neman mafaka. Ta bayyana ƙarara cewa tana son ta nemi haɗin kan sauran ƙasashe kan batun a taron su na Brussels.
Und deshalb glauben wir, dass
Mun amince cewar mayar da 'yan gudun hijira ƙasar da suka fito daga kan iyakar ƙasa, uwa maba da mama a Turai, zai haifar da mummunan sakamako da ba zai yi wa Jamus daɗi ba.
Deutschlands gehen.
Ministan cikin gidan Seehofer na son baiwa 'yan sandan kan iyaka damar mayar da masu neman mafaka zuwa ƙasashen yau da aka fara yi musu rijista. Jam'iyyarsa ta CSU na goyon baya. Shugabar gwamnati Merkel na ganin hakan ya saba da dokokin Turai. A cewar ta, tilas a ga wacce jiha ce a Jamus za ta ɗauki nauyi. Shugabar gwamnatin na son su samu mafita guda da kowace ƙasa kamar Italiya da Girka kan batun mayar da 'yan gudun hijirar, sai dai ko da ba a samu mafita daga EU ba, a cewar Merkel hakan ba zai baiwa CSU damar mayar da 'yan gudun hijira ba.
Es gibt also keinen Automatismus.
Ba za mu ɗauki mataki mu kaɗai ba. CDU ta baiwa tattaunawar muhimmanci kafin ganawar mu jam'iyyar CSU domin samo mafita ta ƙarshe.
Was wir dann im Anschluss tun.
Yayin da Merkel ke taro a Berlin, ministan cikin gida kana shugaban jam'iyyar CSU na nasa taron a Munich. Ra'ayoyinsu ya bambanta a matsayinsu na tagwayen jam'iyyu. Ra'ayin Seehofer ya saba da na Merkel domin ya ce za su iya yin gaban kansu wajen ɗaukar matakin har ba a samu mafita a taron EU ba.
Ich sage aber, wenn es keine wirkungsgleichen Dinge gibt.
Ina mai cewa in har ba a samu mafita ba, ina mai jaddada cewa tilas mu ɗauki matakin mayar da su ƙasashen da suka fito tun daga kan iyaka.
Dass es dann geschehen muss mit der Grenzzurückweisung.
Seehofer ya nuna da cewa zai ɗauki matakin mayar da 'yan gudun hijira tun daga kan iyaka in har ba a samu matsaya a taron EU ba, ko da kuwa shi kaɗai ne, abin da ya saba da ra'ayin shugabar gwamnati yake kuma nuni da kawo ƙarshen ƙawancen jam'iyyan. Yayin da ake takun saƙa tsakanin Seehofer da Merkel, jam'iyyar SPD da ke zaman ta uku a cikin gwamnatin haɗakar ta Berlin ta nuna goyon bayan ta ga ra'ayin shugabar gwamnati na samun mafita ta Turai baki ɗaya. A yanzu dai Angela Merkel na ƙoƙarin kare kujerarta ta shugabar gwamnati ne.